A ƙasar Nijar, an gano sabon nau'in dinosaur mai cin nama a Sahara. Masana kimiyya sun sanar da gano wasu ƙasusuwan halitta a ƙasar Nijar da suka tabbatar samuwar sabon nau'in dinosaur mai cin nama a cikin hamadar Sahara. Rahoton da kamfanin dillancin labarai na Reuters ya fitar a ranar 19 ga watan Fabrairu shekara ta 2026 ya ce wannan sabon nau'i yana daga cikin jinsin Spinosaurus, ɗaya daga cikin manyan dabbobin farauta mafi girma da aka taɓa sani a tarihin duniya. Sunan sabon nau'in: an ba wannan nau'in suna Spinosaurus mirabilis. Masana sun ce yana rayuwa kimanin shekaru miliyan 95 da suka gabata. Ya kasance yana rayuwa ne wuraren ruwa marasa zurfi, inda yake farautar manyan kifaye da haƙoransa masu tsawo da kaifi. Abin da ya fi ba masana mamaki shine wata babbar ƙaho ko kusurwar ƙashi da ke saman kansa mai tsayin kusan santimita 50, wadda ake ganin tana iya zama don jan hankalin abokiyar zama ko nuna ƙarfi. A ina aka gano shi? An gano burbushin wannan dabba ne a wani wuri mai suna Jangebi a arewacin Nijar cikin Sahara. Tawagar bincike ta tashi ne daga birnin Agadas, inda suka shafe kusan kwanaki 3 suna tafiya cikin hamada mai tsananin zafi kafin su isa wurin. Tawagar ta ƙunshi mutane 20 ƙarƙashin jagorancin Farfesa Sarino, masani a jami'ar University of Chicago ta ƙasar Amurka. Girman wannan dabba da nauyinsa: masana sun ce tsawonsa ya kai mita 12, nauyinsa tsakanin tan 5 zuwa 7. Shi ne nau'i na biyu da aka bayyana a jinsin Spinosaurus bayan Spinosaurus aegyptiacus, wanda aka fara gano shi tun shekara ta 1915 a ƙasar Masar. Shin yana rayuwa ne cikin ruwa? A baya wasu masana sun yi tunanin cewa Spinosaurus na rayuwa ne gaba ɗaya cikin ruwa, amma sabon binciken da aka wallafa a mujallar Science ya nuna cewa wannan nau'in yana rayuwa ne a cikin ƙasa mai nisa da teku, kimanin kilomita 500 zuwa 1000 daga tsohuwar tekun Tethys, kakannin tekun Bahar Rum. Wannan yana nuna cewa ba lallai ba ne ya kasance dabbar ruwa gaba ɗaya. Abubuwan ban mamaki: masana sun ce haƙoransa suna shiga juna kamar tarko don kama kifaye masu sulɓi. Ƙahon da ke kansa yana iya kasancewa yana da launi mai haske a rayuwarsa, lokacin da yake raye kenan. Tsarinsa ya fi dacewa da kamun kifaye da sauran jinsinsa. Farfesa Sarino ya ce wannan gano abu ne mai girma da ya girgiza zukatanmu. Lokacin da muka haɗa ƙasusuwan a kwamfuta ta amfani da hasken rana a tsakiyar Sahara, sai muka fahimci mahimmancin wannan gano. Mahimmancin gano wannan bincike ya ƙara darajar Nijar a fannin binciken tsofaffin halittu. Farfesa Sarino ya kuma jagoranci aikin gina gidan tarihi mai suna Musée de Filingué a birnin Niamey na ƙasar Nijar, domin nuna tarihin dabbobi da suka rayu a Sahara tun lokacin da take kore. A ranar 1 ga watan Maris za a nuna kwafin wannan sabon dinosaur a wani baje koli Chicago domin yara su ga wannan sabon gano. Masana sun ce Sahara wuri ne mai ban tsoro amma mai ɗauke da sirrika masu yawa. Sun ce duk wanda ya jajirce wajen bincike zai iya gano wata duniyar da ta ɓace tun miliyoyin shekaru. Wannan sabon gano ya sake tabbatar da cewa Nijar na da babbar gudunmawar da za ta ba da a wajen tarihin duniya. Idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku danna mana liking, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku bayyana mana ra'ayinku a cikin commentar. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai.